Samu wani garaba ba in ka fahimci wanda ke maka magana wata da gaske yake. A 1915 kenan shi, a 1915 shi yasa an kun kula da wannan date ɗin, October 25 1915, aka rubuta wannan takardar da muke kira da suna McHughes Correspondence. Shi McMahon shi ne a lokacin yake magana da shi akan wannan matsala din, domin a lokacin shine gwamna janar, kamar da muke da mai wandon ƙarfe a nan ko, shi kuma a can shine a Egypt, a Cairo. So haka aka yi magana, aka ba shi tabbaci cewa ka ba mu goyon baya, za mu san yadda za mu. Me manufar? Saboda a daidai wannan shekarun, ba ku manta ba, a tsakanin wannan shekarun aka yi mai World War One. Asali sunansa The Great War. Daga baya ne da aka yi na biyu sai aka mai shi World War One, World War Two. So The Great War a wannan lokacin ne. Kuma already an riga an fara tun daga 1914 da aka yi abin da ya faru, abu take-taken yaƙin ya fara. Da haka shi ya sanya kai tsaye su suna kallon manufarsu ce ta yaƙi. Suna buƙatar su me su samu wanda zai goya musu baya su yaƙi wanda suke faɗa da su. Ana yaƙi ne a lokacin a jumlace Ingila da Rasha da wasu daga cikin ƙasashe suke tare da ita, a ɓangare ɗaya kuma Germany da wanda suke tare da ita. So da haka ana neman ya za a samu wanda zai tarayya da Ingila da jama'arta don a yaƙi Rasha a Germany da makamantansu. Rasha tana tare da Ingila a lokacin. America babu sunanta a lokacin, tana nan a gefe, tana cikin 'yan ba ruwan mulmun lokacin ma bata girma ba, tana ɗan matashiya. So wannan abu na farko kenan. Kai tsaye sai kuma mu kalli na gabansa, 1916. Shi kuma wannan sunansa Sykes-Picot. Wannan kamar yadda kuka san Balfour Declaration abu ne da aka shi a fili. To shi ma wannan kusan gaskiya abu ne a fili, yana cikin record da kowa yana iya ganin sa. A daidai wannan lokacin da aka yi masa alkawarin za a bashi wannan mulki in an kada daular Usmaniya, Ottoman Empire. A daidai wannan lokacin ne kuma ake yin abin da muka gani a nan wurin da sunan Sykes-Picot Agreement a 1916. Shi kuma wannan gaskiya document ɗin ya fito ne daga baya da aka samu saɓani a Rasha na mulki da shugabanci da sauransu, kamar a ce yanzu PDP tana mulki, APC ta karɓa. Kaga da za ta ɓata wancan za ta fito, to shine suka je suka fito da wasu record da suke ga za su ɓata masu mulki na baya, shine sai record ɗin ya fito. Amma wannan secret agreement ne aka yi tsakanin ƙasashen Turai, musamman Faransa da Ingila, da goyon bayan sauran akan yaya za a yi in an tashi dangane da abin da ya shafi wannan yanki namu na musulmi. A ɗaya gefen kuma, wanda wannan kowa ya san shi, shekarar nawa? 17, 15, 16, 17. An zauna da Yahudawa, an musu alkawarin za a ba su Falastinu. An zauna da Sharif, an ce masa shi za a ba shi mulkin musulmi gaba ɗaya, har da Falastinu of course. A lokacin da da an yi da shi halifa na musulmi da ke a wannan Turkiya, duk da rauninsu da sauransu, ya ce har abada sai dai a bayan ransa, kuma hakan ya kare cewa akan ya ba da wani ɓangare na Falastinu gare rasa rayuwarsa. A lokacin aka zo aka laɓaɓo ta baya, shi bai san wancan magana da ake ta ƙoƙarin a ƙwace Falastinu ba, ana cewa za a ba shi mulki. A ɗaya gefen kuma duk wayannan su suna nasu ne, su kuma na abin da suke shine in an gama yaƙin ya za mu raba, ya za mu kasa, wanda shine kai tsaye kuma sai kai mu ga mataki na gaba a kabirin mujrimiha. Shi yasa nace babu lokaci a ta faɗan sunaye da bincike, amma dai wannan su ne wakilan ƙasashe huɗu masu tasiri a duniya. Duk abin da aka yanke a 1919 conference na Paris, wanda a gurin aka zauna da pencil da biro da maka, aka riƙa makin, ana cewa wannan ku ɗauka, mu mun ɗau wannan, na ba ku nan, kun ɗauki nan, aka raba mu. A wannan lokacin aka yi shi. So dama 1916 wancan da muka yi na baya, Sykes-Picot, an riga an gamsu cewa a fa zama za mu yi a fahimta, amma ni ina da interest a kaza, kana da interest akan kaza. To shine da aka zo 1919, 1919 an riga an gama, an yi Balfour Declaration, an yi 1918, kun gane? To 1919 kuma shine aka zauna aka yanke abin da za a yi. Ka amanta a daidai wannan lokacin kuma Ingila tana mulkin mafi yawancin duniya. Da haka India, ɗaya daga cikin ƙasashen da kowa yawan mutane a lokacin, aka ce India ana maganan Pakistan da India. Da haka musulmin duniya da suke ƙarƙashin Ingila suna da yawa matuƙa, kuma su ne sojojin Ingila. Shi yasa da aka zo yaƙin Jerusalem sai da aka kiyaye kar a ce is a religious war, kar a ce crusades, saboda mai sojojin da suke ɓangaren Ingila suke yaƙin musulmin da suke kare kansu a Falastinu, su ma a cikinsu akwai musulmi. Kar ku manta daga ƙasashen ma an ɗauki sojoji sun je sun taya a wannan yaƙin saboda ma ƙarƙashin su. Kuma a wannan gabar dai kar mu manta 1914 a matsayin mu na 'yan Najeriya, me alaƙa ta da mu? Amalgamation. A lokacin ne muka zama tabbatattun bayan Ingila gaba ɗayan mu. So don haka an ɗau ɗan Najeriya, an ɗauki ɗan Sudan, an ɗauki ɗan Ingila, ɗan Malaysia, an ɗauki ɗan India, sun zo suna sahu suna yaƙi da Ingila Tare da Ingila akan wa? Akan ɗaya ɓangaren. Musamman kuma an masa rufa-rufa da ake cewa kura da fatar jaki a wannan an sa cewa kuma akwai yarjejeniya tsakaninsu da sharifai, wanda mu kuma musulmi mun san darajar sharifai, da haka sai kaga kamar cewa abu ne ake na adalci. To amma ina ita kuma daula Uthmaniyya a wannan lokacin? A daidai wannan lokacin ita kuma daula Uthmaniyya a karan farko da za a fara maganar yaƙin cewa suka yi mu da alaƙa da shi ba mu shiga ba. Fitina ku ce tsakanin ku ta Europe ba za mu shiga ba. Saka khalifa matsayarsa ta farko ta asali ba ruwanmu da yaƙin nan. Amma saboda kan ku manta daular ta riga ta yi rauni tsawon shekaru masu yawa an gaba tarihin musulunci, daula ana samun shugaba daban, masu gudanar da mulki daban. A wasu lokuta a yi dace masu manufa da kishi ne su abin da zai dace al'umma ce farin ciki, irin su wanda ake magana cewa masa Ain Jalut, wanda suka yaƙi nan ai Jashinkir ne, Jashinkir bayi kenan, amma su ne suka jagoranci yaƙin Ain Jalut har gobe muke alfahari da ita. A lokacin khalifa ba shi da katabus sai abin da suka ce, amma da yake gaba ɗaya an yi tarayya akan riko da addini da kishinsa, shi ya sanya duk da suna da nasu matsalolin, amma dai ta ɓangaren yaƙi da kare musulunci suna da kishi. To a daidai lokacin halifan musulmi a Turkiya shi kuma bai da kataɓus, da haka daga cikin masu bashi shawara suka yanke suka je suka yi alaƙa da Germany, suka ce za mu yi tarayya da ku. Sai ya zama yanzu Ottoman Empire tana tare da wa? Jamus. Saboda kar ku manta a tsarin yadda Allah ya halicci ya ko ya tsara yanayin wato taswirar duniya, tunda addinin musulunci shine asali global religion, globalization dole ne, amma mu ya kamata mu yi. Matsalar shine mun koma da baya sai wanda ba mu ba suke jagoranta. Da yake Allah ya tsara musulunci zama global religion, tsarin gudanar da duniya na bai ɗaya, shi yasa a tun a wancan lokacin ake da abin da ke ce masa The Orient Express. Wa ya san shi? The Orient Express shine wannan tazakkaru, tafakkaru, ta'qilun. Orient Express shine intercontinental in kaso bai zama intercontinental ba, intercontinental ne. Kana iya hawa jirgin ƙasa tun daga Jamus har zuwa ƙarshen Ottoman Empire. An yi jirgin ƙasa ya haɗa dukkanin ƙasashen nan. Har yanzu ka shiga cikin intanet za ka ga mutum ya shigo jirgin ƙasa zai je aikin hajji tun daga maybe ko Morocco ko Algeria har ya dangana da Makka. Haka nan dukka asalin ka tawo su Afghanistan da sauransu. To wannan Orient Express kamfanin jirgin ƙasa da yake haɗe waɗannan gaba ɗaya, domin sadarwa tana da shi mafi muhimmancin al'amarin da ake buƙata. To wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah subhanahu wataala cikin rahamarsa sai ya sa musulunci da ya tashi sai ya kafa a tsakiyar duniya. In ba ku manta manzon Allah lokacin yaƙin Ahzab da ya zo yana yaƙi sai ya ce Allah ya nuna min duniya, sai ya ce mai masharikal ardi wa magharibaha. Shi yasa in ka kalli map ɗin duniya kawai ka kalli gabas da yamma, in ka ja layi duk musulmi ne a mafi yawanci. In kai sama arna, in kai ƙasa arna. Haka ne, da ka wuce Central Africa kai ƙasa musulmi very very insignificant minority. Haka in ka shiga Europe, amma in ka ɗauki daga Senegal har ka dangana da Afghanistan kai cikin har Rasha musulmi ne, saboda masharikal ardi wa magharibaha. To mafi muhimmancin Babul Mandib, mafi muhimmancin Gibraltar, wannan dai Suez Canal, wannan wurin da ake kaiwa a kawo tattalin arziki da kuma siyasa da wannan. To akwai ɗaya daga cikin mafi muhimmancin abubuwan da suke nan wurin shine wanda yake kusa da Turkey, shine inda in ka toshe shi to Rasha kuma dukkanin naval forces ɗinta ba shi da wani tasiri. Da haka dole ne in ana so a magance wannan, dole ne sai an samu wannan wurin. Shi sanya aka yaƙi Ottoman Empire don a taking over, kamar yadda yanzu ake yaƙin 'yan Yaman saboda sun riƙe maƙogaron Isra'ila, duk da cewa ba su ake yaƙi ba. To ita ma Ottoman Empire da ba ta cikin yaƙin tunda ta shiga tare da Germany, to in ba a rusa ta ba za ta riƙe wuyan mai Ingila da Rasha a lokacin suna tare da juna. Da haka dai wannan shine abin da ya faru a wannan shekaru din, ba sai mun ta faɗaɗawa ba. Abin da ya biyo baya wanda shine ya kawo canjin da aka samu New World Order shine abin da ya faru na yaƙin nan. Tun da ɗan adam yake bai san yadda ake mass killing ba sai a wannan lokacin. Tun daga ta ɓangaren ƙirƙiro makamai masu guba da ƙirƙiro jirgin sama da zai jefa makami da sauran makamantan wani abubuwa ɗin da suka faru. Aka samu sama da mutum miliyan 10 aƙalla sun mutu kai tsaye a yaƙi, don sai da aka yi soja miliyan 70. A lokaci guda kuma bayan wannan kuma sai aka samu famine, domin tun da an tafi ana ta yaƙi, ɗan abincin da ake da shi an sai da shi an sai makami, da haka babu abinci, babu noma, sai ya zama yunwa ta zo sai ta kashe sama da mutum miliyan 30 kusan. To kuma ana wannan tsakanin saboda wannan abin da ya rikice kuma sai kuma tattalin arziki na musamman ta ɓangaren lafiya ya rikice, aka samu H1N1. Shi za ku ga duniya ta rikice lokacin da ake corona, aka fara magana H1N1, duniya ta rikice.
Domin ƙwayar cuta ce da take zuwa take ɗaukar mutanen da suke ba kamar corona take kashe tsofaffi yawanci ba, tana kashe yara amma ta kashe tsofaffi. Ita kuma 35 to 55 take kashewa. Kuma har ta gama yayinta ta kashe mutum ya kusa miliyan 20 ba a gano maganinta ba. Kawai Allah cikin rahamarsa ya ga dama ya ɗauke ta. Da haka in ta sake dawowa yanzu, tsoron da ake to ya za a yi da ita. To wayannan abubuwan gaba ɗaya da aka yi ta mutuwa, ana yaƙi suwa suke mutuwa? Maza. Sai ya zama yanzu ba dan Allah ba, ba dan sun gamsu ba, sai ya zama yanzu dole ne sai an nemo mata sun yi aiki. To wannan shine inda mu kamata mu fara ɗaukar darasi. Cewa in su ba su da maza da za su yi aiki, sun buƙaci mata su fito su yi aiki su nema wa kansu saboda marayu. Kamar yanzu misali a yankin Maiduguri ko a yankin Zamfara ko wani yanki da aka tashi hankali, ko yanzu a Gaza ko kaki kwaso, dole ne yawan marayu da gwagware da sauransu ya yawa. Da kan an ce ta haƙura ta fita ta nema wa kanta, za ka yi musu uzuri saboda halin da suke ciki. To ni da kai ba haka kawai kana zaune lafiya dan kawai kiɗan ka na jiyo mutum yana shan maganin ciwon ciki, kai ma ka sha. Abin da ke faruwa kenan, an ɗauko mana ciwon feminism daga inda ya fara kenan, cewa to kenan yanzu babu mata, a babu maza, da haka dole mata su fito. To shine inda aka faro, da haka aka fara a karan farko a tarihin ɗan adam. Ba a taba samun matsala tsakanin matsayin namiji da matsayin mace ba a tarihin ɗan adam sai da wannan abin ya faru. Amma tun da su ne madubin duniya, na gaya muku duk wannan magana ake lokacin ba America ba kwata-kwata. Daga baya America ta shigo, daga baya kuma ta yi taking over har ta zama kuma jagora. Kuma da matsalar da aka samu kenan, America tun da yarinya ce karama ba ta san tarihi ba, ba kamar irin su Ingila ba, irin su Italy da sauransu wanda sun daɗe, su Poland da suka daɗe suna tsayar, sun san kuma yaƙi, sun san kaza. Shi sanya wasu abubuwan har yanzu giringidi ne. Shi yasa wata rana wani ambassador ne mana lecture a Malaysia yake cewa yake magana sai yake cewa ai aboki na foreign minister lokacin muna aiki na China, sai nake masa wasa. Wai kai yaushe za ku yi sulhu ne da ku da 'yan Singapore da ku da Taiwan? Ma'ana Malaysian ambassador yake wa abokinsa foreign ambassador, foreign minister na China, yaushe za ku yi sulhu tsakaninku da Taiwan? Ya ce ba ma an kusa ba da ba za a daɗe ba. Ce ko ce yi ƙwarai kuwa nan da shekara 500. A China 500 ba komai bace. Kun gane magana? So in China tana magana, in Rasha tana magana, in musulunci yana magana, tarihi ne na shekara dubunnai. Muna magana annabi Adam. So don haka mu za mu iya magana a nitse, sannan muna da garanti inni ala yaqinin min rabbi min dini. So kowa ya san me yake kai. Da haka in Ingila, America giringidi fini fini kare da gudun layya. So don haka a wannan gabar abin da ya faru kenan, sai ya zama an samu wannan matsalar da ta shimfiɗa samar da abin da yake akwai. Don haka dai yanzu New World Order sai ta shigo cewa buƙatar a samu canji na political thought da kuma global balance of power da kuma ideal governance by collective effort. A zauna a majalisa a tattauna, shine abin da aka ce ana yi kamar yadda muke gani a yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙare su, sannan kuma INGOs, sannan kuma of course Bretton Woods institutions ɗin wanda su ne za su jagoranci wannan. To ko ba mu ci gaba daga nan ba, abin da nake so mu fahimta shine in ka kalli wannan a dunkule, wa yake da matsala da wannan? America ta shigo jiya jiya ko shekaran jiya aka haife ta, yadda yi ko Ingila da ma yanzu ba ta da tasiri, ba ta da katabus. Wanda kadai zai baka matsala shine wanda shi kuma yana da makwafin wannan kuma nasa ne mai kyau, musulmi. Eh, an kashe maciji amma ba sa wuyansa. Ƙur'anin da yake shine maganar tunanin da tsarin yana nan tare da mu. Malaman da suke haskawa yadda za a yi suna nan. Shi ya sanya kai tsaye suka ce eh an gama, amma akwai buƙata. Shine aka zauna aka yi wancan 1919 din, aka kacaccana mu kashi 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 dan a tabbatar da cewa in aka zo ce ai India ake fada ake a Sudan, so da yan Sudan ne ba ruwanka. Amma wannan abin daga cikin abin da na manta an faɗa wanda ya kamata lalle a faɗe shi a wannan tsakanin mafi ciwo a ciki, kun san me? Karan ƙarshe a 1915 halifan musulmi ya ce a fito jihadi. Daga ranar nan har yau ba sake kiran jihadi na musulmi na al'umma gaba ɗaya ba, don babu wani Umar. Wannan ne kiran ƙarshe da aka yi na musulunci, al'ummar musulmi, khalifa musulmi ya ce jihadi bismillah. So wannan kaɗai ya kamata ya zama ciwo ne da muke tunowa muna burin samun sa. Ba a ce ba a jihadi ba, kamar yadda mutane suke Gaza jihadi suke yi, amma jihadin difa na kare kai. Musulunci kare kashi biyu ne. Musulunci ya kafu ba zama yake ba, alkhairin da ke tare da shi sai ya je. Kamar yadda Ingil America take da shirme da tarkace da hauka take tirsasa mutane akai, balle mu da muke da wannan ayyul fariqaini ahqqu bil amn. To amma dai jihadul hujum daga wannan lokacin wannan tsakanin Shi kenan ya wuce. Allah ya mana afuwa, ya kawo mana yayewar wannan kaskanci da muke ciki. Da haka dai in mun fahimci wannan, to sai mu gane wani abu daban, shine za mu shiga gaba ta biyu, cewa to yanda ake amfani da media wurin canja tunani ko isa ga wancan manufofin. Ko yanzu muka tsaya, na tabbata malamai za su bayani bayana, za su fito da abubuwa da dama, amma dai ina so mu kalli wani abu a nan wurin. Yanzu da Allah, wannan me aka gani? Yana kawai eh ko a'a nake so. Yana da gemu ko bai da shi? Yana da shi. Yana da gashin baki ko bai da shi? Yana da shi. Haka ne? Yana da gemu, yana da gashin baki. Me kuka ce? An cire ne? Aski aka yi? A hoton ne kawai aka juya. Shi din ne aka juya. Juya shi aka yi. Kaga sai mai rigima daga wallahi bai da gemu, wallahi yana da gemu. To wannan shi ake ce ma programming. So ake ka yi tunani ta wani tsari kawai, ba ruwan ɗan adam, ba wai gaskiya ko ƙarya ake magana ba, dama sun san ƙarya suke kai. Haka Allah ya gaya mana: innal insana ala nafsihi basira walau alqa ma'adira rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu. Sun san ƙarya suke, amma tunda sun gamsu akan ta za su tafi, to sai sun nuna maka ita cewa gaskiya ce. Da haka mu tsaya mu fahimci kanmu tukuna, mu gane cewa wani lokacin ba wai kuskure ba ne yadda nake hange ne, kai kana kallon sa tana kamar waya ce na ajiye a gabana yanzu da wannan hoton. Kai da kake tana sai ka ce gashi nan da gemu da gashin baki. Kai kuma da kake kallon sa ce a bai da gashi, bai da gashi ko? Kun ga wannan? To yana da kyau mu gane shi. To wannan fa wannan dabba ce? Ya suna wannan dabbar? Eh?
Zaki.
Damusa. Ni abin da ke so ku kula kawai, na ce dabba ko? To sai na ce muku, do you see any faces? Akwai wata fuska a nan wurin ko ba gani ba? An ga fuskoki ko ba gani ba? Nawa? Ɗaya, biyu. Kawai abin da yake so mu lura a nan wurin, da na ce dabba, shi kenan sai tunaninmu gaba ɗaya tafi mai kawai neman ina dabban, mai sunanta. To wannan abun shine ɓangare na biyu. Bayan dama can programming, tunanin ka ake so a canza maka, a sa kai abin da ake so, ka so ko baka so ba, ka sani ko baka sani ba, a sa ka rigima da ɗan uwanka ko yana kan gaskiya ko yana kan kuskure. To na biyu kuma shine tunanin kansa sai a bakka inda ake so. Shi sa na ce muku dabba, kawai sai aka fara tunanin sunanta. Amma da na ce fuska, kai tsaye sai idan ka buɗe, a sai ga wannan fuskar mutum ne, wannan ma fuska ce, biyu kenan ko? Nan ma kan mutum ne, nan ma kan mutum ne, ko ba haka ba? Nan ma ka kalla fuska ce, nan ma fuska ce. Sai ka ga har aka sai a fara rigima ma akan cewa guda takwas ne, guda 10 ne, guda kaza ne ko guda kaza ne. Da haka sai mu gane inda midiyar take kai mu. Kawai na ce babu lokaci da a shiga harkar tafsir, yan uwa insha Allah masu bayani za su ƙara taliki. An gane wannan da kyau? Sai na uku shan ce me kyamara? Wa ya san kyamara? Me ma'anar kyamara? Ga ta ko da ake ɗaukar hoto. Don an fita daga wannan ma'anar, me ma'anar kyamara?
A ɗauka zuwa wani guri.
Ɗauka zuwa wani wuri. Rufa ido. Shi ne kyamara. Dabba ce, tsiro ne, ko kuma ƙwaro ne? Me ake gani? Hoton ya ɗanyi wani, amma dai kamar damusa ko? Haka ne? Da haka dabba. Ko da ke ganin ba dabba ba ce? A zahiri dai damusa muke gani ko? Me ko ce? Me ko gani? Menene wannan? Ba wannan fuska ta sai ita ce wannan ba? Allah cikin rahamarsa. Babban haɗari ga wannan ya sunansa butterfly shine kadangare. Kadangare yana tsoron kyanwa. Yanzu ya ga wannan ba zai ɗauka kyanwa ba ce? Sai Allah ya bashi wannan protection ɗin. Amma ni abin da ke so ko ku lura shine abin da nace kyamara. Rufa ido. Ta ɗauko iya abin da take so ka gani. Aka ɗauko maka cewa ga ɗan Hamas ya haura Isra'ila ya yi kisan kai. Saboda haka dole ka yadda shi ɗan ta'adda ne, dole ka yadda cewa Isra'ila tana da haƙƙi ta yadda abin da ta yi. Ko ka so ko ka ki, saboda me? An yi canja maka tunani, an saita ka yadda ake so. To wannan shine abin da ita media take yi a wannan gabar. In mun gane wannan, sai mu jumlace bayaninmu cikin yaya midiyar take kuma ya take tasiri. Ita midiyar nan da muke gani, hanyar sadarwa, information and communication technology. Na farko, matsalar da muke da ita, ba ma fahimtar lafizan kamar da suke. In aka ce technology, yana da alaƙa da engineering da science kenan. Fasaha in ji Bahaushe ko? Abinda a ilmance ake cewa science shine Jigo ko foundation, tushe wanda a kansa ake gina duk wani bayani da ya shafi abin da ake iya gani ko a taɓa.